Damu da ke. Na damu da ke tamkar raina, na damu da ke tamkar raina, na damu da ke tamkar raina, na damu da ke.
Abokina, ka san me ke faruwa kuwa? Yau ma dai ba tuwa duro suka buga.
Wallahi gaske kake yi.
Mutane na gama tun da Messi ya bar su suka fita hankalin su fa. Tun da Messi ya bar su.
Kai baka san wani abu ba. 3-0 suka sha aka rama.
Mutane haka suka yi, bugun nasu ya kare yayi.
Ai ni barin Messi Barcelona na ji daɗin su sosai. Saboda duk wani iskancin da suke ba mutane da yanzu sun daina.
Ina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru? Me ya faru?
Ammar ya kashe Amira, ya kashe Jabir, sannan kuma ya kashe Faisal.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Lai wannan ya tabbata kafiri.
Kuma abokina, ba za ka rinka aibanta musulmi ya rage. A, ɗan wuta ne wana. To, a dama addini ya faɗa duk wanda kashe kanshi ɗan wuta ne, barantana ma a ce har ya kashe mummune mutum biyu. Har ya tabbata ɗan wuta ne.
Kaga ya zama dole a masa azaba daidai da abun da ya aikata.
Yanzu ba wannan ba, suna daidai na.
Yanzu suna can bayan bango.
Ku tashi mu.
Kai, ni ba inda zan je. A ji wani mutum ya mu zauna, ba inda zan je wasu.
Na ɗauka ba za ki fito ba ai. Kin wani kulle kanki a ɗaki.
Ba za ki gane ba ne wallahi.
Yauwa Kairat, lokacin da nake fita na haɗu da Zainu a waje. Yana min wani tambayoyi sai ka ce ɗan wani ɗan jarida. Tun da ya tambaye ni har hoton Salim. Ko zai taya ki neman Salim tun da shi ɗan gari ne.
Ni ba wannan ba ne damuwata. Yanzu ma damuwa na zan koma garinmu.
Kina nufin za ki koma kauye?
Kin ga an ba da hutun makaranta, ko da an buɗe ba lallai in dawo ba.
You are not serious.
Da gaske nake. Yanzu makarantar ma babu shi a gabana, Salim ne a gabana.
Na damu da ke, na damu da ke, Na damu da ke, na damu da ke.
Salim?
Da ke nake barci, sannan da ke nake tashi, ban iya cin abinci.
Ya dai abokina? Ya na ganka a tsaye a nan? Na kira wayarka baka ɗauka. Me ya faru ne na ga ka zo ka tsaya a nan ka yi tagumi? Me yake damun ka?
Fa, rayuwata ta yi muni. Ina cikin matsanancin hali. Babu abin da zuciyata take gani ko ta tuna idan ba kai rabu. Da ma na amsa a lokacin da take kira na Salim, Salim, ban ɓoye mata kaina ba.
Komai ya faru da mai laifi sakamakon abin da ya aikata ne.
Haba Irfan, maimakon ka lallashe ni ko ka min jaje ko zan samu ƙwarin gwiwar soyayya, amma kuma sai ka dinga faɗa min waɗannan maganganu.
Ko kaɗan ba na iya tunanin zan baka gudunmawar fetur alhalin ruwa kake buƙata.
Idan haka ne, kuma idan gaskiya kake faɗa, to taya ni bambance fetur ɗin da ke hannunka da kuma gobarar da ke ci a cikin zuciyata.
Na damu da ke, na damu da ke, na damu da ke, na damu da ke, na damu da ke tamkar raina.
Gaskiya tun lokacin rabuwana da Salim kenan. Bayan nan sai aka kira ni aka ce ai Salim ya rasu.
Abokina, amma gaskiya ka san Kairat ta damu da shi.
Ta damu da Salim? Me yasa bata damu da shi a lokacin da ya damu da ita ba? Sai yanzu za ta zo ta nuna ta damu da shi tana neman sa. Bayan baya raye ya bar duniya. Ai wannan aikin banza take yi.
Amma ina so ka sani abun da ya riga da ya wuce ya wuce. Da Allah da za ka taimaka kai ni gidansu, da zan ji daɗi sosai.
Ji mana malam.
A gaskiya ba zan iya kwatanta ma gidan su Salim ba. Dan a yanzu magana da nake maka, idan kai ma ka je ko ita ta je a matsayin tana neman gidan su Salim, kuma mahaifiyar Salim ta san ita ce Kairat, to ina tabbatar maka da cewa za ta je inda Salim yake a yanzu haka. Ita in har mahaifiyar bata iya aiwatar da haka ba, 'yan uwan Salim suka fahimci cewa ita ce Kairat, to za a ƙara biyu babu.
Amma ya zuwa yanzu ai ka sani, ina gani ta riga da ta manta abin da ya faru a baya.
Mantuwa kuma? Har gobe suna kullace da wannan abu a cikin ransu, kamar yadda ba za su taɓa manta da mutuwan Salim ba.
Haka ne, na fahimce ka, amma dai da Allah ka taimake ni ka nuna min gidansu.
Gaskiya ba zan iya kai ka gidan su Salim ba. Kai haƙuri kawai.
Irfan! Irfan!
Abokina, magana fa ɗan soyayya ne fa. Ɗan wahala ko ɗan soyayya. Ɗan soyayya ne? Ta ɗan soyayya ne wanda yarinyarsa za ta ba shi neman gidan saurayinta, je kuma ta nema, ba ɗan wahala ba.
To kai ka san me so ba zai kawo ba ne?
A wancan kan ba so ba ne.
Ni kuma ina gani fa kaga so zai iya sa mutum ya duk wani abu da baka tunani. Ya kamata a ce mun taimaka masa tunda ke abokinmu ne, sai mu taimaka masa.
Kuma fara taimaka masa duk faɗin mudun nan, anguwan da suke cikin mudun nan. Amma muka san da za mu je mu duba.
To, sai dai mu duba mu gani dai. Allah sa mu iya. Allah sa mu dace.
Gaskiya Amar bai kyauta ba.
Gaskiya ne, gaskiya Amar ya yi mana fuck up. Yanzu ma wallahi kaina ne ke ciwo, domin kuma yau kusan kwana 3. Wallahi ko asiban da shi dama ka san Amar ne yake dan daure mana gindi, muke dan abubuwan da ya kamata. So, yanzu kuma kaga baya nan.
Dama na faɗa muku yana da kyau mutum ya dogara da kansa saboda yanayi na rayuwa.
Kaina ne ke ciwo, na zo ɗan wucewa ne na kanka. Ce to. Dama a nan kake ne?
Wallahi a nan nake, a nan nake ɗan lallaɓa rayuwata saboda yanayi. Idan na dawo daga makaranta sai in zo in ɗan rage ta a nan saboda yanayi na rayuwa. Ya batun makaranta, kwana biyu bana kallon ka.
To makaranta fa gaskiya yanzu kan babu labari. Saboda ka san an riga da an kore ni. Kuma yanzu a halin da ake ciki ba ma abin da nake yi. Kawai dama Amar ɗin ne kuma kaga yanzu baya nan.
Yanzu da a ce ka ɗan tsaya ka yi karatun nan, ko da a nan ba sai mu ci gaba da lallaɓawa tare da kai ba. Ga wannan an samu ka sha. Ga wannan ma ko
Gaskiya na gode, Professor. Gaskiya baka da riƙo. Ka duba duk irin abubuwan da muka yi maka a makaranta. To amma gashi da alkhairi ma kake saka ni. Gaskiya na gode, Professor.
Ba komai.
To Professor, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. To Prof, ni bari na ƙarasa.
Ba wani abu. Ba komai. Ba komai. Sai wani lokaci.
Ɗan Alaji, ɗan Alaji, kana cin karanka ba babbaka a garin nan.
Ai ni damuwa ta daban ne. Damuwa ta kawai in ga Kairat ta dawo garin nan saboda na ji an ce an rufe makaranta.
To amma wai in tambaye ka mana ɗan Alaji. Wai duk shiga birni da kake ba kwa haɗuwa a can ne?
Yawa, gaya mishi.
To ai ka san da yake karatu take kuma ba ta so ya dinga zuwa inda take.
Kaga saboda kar ka ɗauke mata hankali daga karatunta.
A ya mutum.
Ah, Ya ne.
Ya gajiya. Na gaji. Ya gajiya. Ya gajiya.
Abokina ba
Na zo ma da ban albishir.
Allah ko?
Kamun alƙawari zaka ban tukuici.
Na baka.
To mutumiyar ka ta dawo. Kairat.
Ina gaya ma, ɗazun nan na kalle ta wallahi. Amma sai dai ba wannan ba. Akwai wani wanda ta mannewa. Wai wallahi ta bi ta matsa masa wai ai Salim nata.
A gaskiya da Alhaji ya kamata ka yi wani abu a kai.
Gaskiya bai kamata ka yi shiru ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haba Salim, ya za ka min haka? Ɗazun na kalle ka akan mashin, kafin in juya ka ɓace min. Ɗazun kuma da rana, na ganka ka shiga wannan gidan. Na tura yaro ya kira min Salim. Aka ce min ba Salim a gidan nan. Shi yasa na dawo yanzu.
Salim kuma? Ni sunana ba Salim ba. Sunana Khalifa. Kuma ban san wani Salim da kike magana a kan shi ba.
Ya za su min haka? Kuma kai ma ka min haka.
Na ce miki sunana ba Salim ba. Sunana Khalifa. Kuma ban san ki ba. Ban taɓa ganin ki ba. Kuma wannan ƙauyen ma da kike gani, this is the first time da na soma zuwa. Inda na baro na taho nan, matsala na baro a can na taho nan. A nan kuma ba za ki zo ki zame min matsala a nan ba.
Na damu da ke, na damu da ke, na damu da ke, na damu da ke, na damu.
Ai ni yanzu na haƙura da soyayya domin na fuskanci banda ɓata lokaci ba abin da yake cikin ta.
Mutuniyar taka Ansariya za ta baka haƙuri akan abubuwan da ta aikata maka.
Wallahi burina ya cika.
In the world of the story, we have one strong story, the love story, the big story, and the wonderful attractive story, the famous story, and the higher in the world of the stories, which has no end. Watch out in
Rayuwar Matasa.
Ka san yarinyar nan Ansar? To kullum sai je ya ce yana son ta.
Ina son ki.
Shi yasa kullum sai na zane shi.
Ina ta miki magana kin zo kin wuce ni. Bai kamata a ce laifin wani ya shafi wani ba.
Wallahi ka kiyaye ni. Ina mugun jin kunyan ka fita sabgata.
Gaskiya fa abin da kike yi bai kamata ba.
Ban taɓa ganin mutum mara zuciya irin ka ba. Banza mai zuciyar ka.
Wai dan Allah abin da Ansariya take Umar ki a tunanin ki ta kyauta?
Su gurin in banda dan iska mata ya za a yi zo ya ce yana son ta.
Na yi ƙoƙarin in je in shawo kan matsalar, amma duk da haka matsalar ba ta kau ba. Matuƙar ba za ka daina ba, hannuna ba zai gaji ba, bakinka ne hannuna ne, don haka cire rigarka.
Ki yi tunani yanzu da a ce ke ce kike son shi yake miki haka, ya zaki? Amma fa wannan shawara ce, in kin ɗauka kanki.
So yana sa mutum ya jure duk tsananin azaba. Ba wai ina goyon bayan ka yi soyayya a makaranta ba ne, amma tabbas kai namiji ne mai zuciyar maza.
Rayuwar Matasa.
Khadija, dan Allah ki saurare ni ki ji. Kin mun kuskuren fahimta.
Zafin ƙiyar da yake nuna ma ta fi zafin dukan da ake ma a makarantar nan.
Ita kake so ba ni ba.
Idan da za ku yarda da ni, magana ta gaskiya wasu ne kawai suke son su raba ku.
Umar, dan na yarda da kai. Amma yanzu na riga da na ga komai, babu abin da za ka faɗa min.
Haba Khadija.
A ƙa'ida shine ka so abin da masoyiyarka take so, ko da hakan ba ka son shi. Hakan yasa nake yin haƙuri a duk abin da take yi.
Ka cutar da rayuwata. Na aminta da kai, ka sa ni na fara soyayya da kai a lokacin da soyayya ba ita bace a gabana.
Haba baiwar Allah, ya zaki haka?
An ce an tafi hutun corona sai bayan sallah.
Akwai wata sabuwar student da aka kawo kina.
Gaskiya kaya asara Umar.
Rayuwar Matasa.
Na damu da ke tamkar raina, na damu da ke tamkar raina.